Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala habibi wa habibikum Muhammad. Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Mun tsaya a cikin baitin ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada ad-din al-qawima wa sannahu faqad sasa insa al khalqi turran wa jinnahu a idna daran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wa la huwa yunsha'u. Ta idna zaran shi muke magana, kamar da gani fil khalqi a cikin halitta gaba ɗaya ka dube ta. Jiya mun ta magana akan a katun mu da gabata, mun ta magana akan rayuwar jama'a ma gaba ɗaya, ka gwada annabi da kowa, za ga irin annabi ba za ka same shi ba, irin annabi ba za ka same shi ba. To a id nazaran ka bai da duban ka fil khalqi a cikin annabawan ma halitta din, ta'alam ka san bi annahu irin manzon Allah, Allah bai irinsa ba za a yi ba. Ka dubi annabawan gabaki ɗaya da manzannin da ulul azamin, babu annabin da ya zo da ammi umumiya wannan aikensa ya game mutan jiya, mutan yau, mutan gobe, in banda Muhammadin Rasulullah. Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Shi kadai ne da yake da wannan aike umumi. Ko da an ta magana, wasu shashin malamai sun ce ai annabi Nuhu shi ma saƙonsa ya zo ya game ne. In annabi Nuhu saƙonsa ya game, ina addinin yake yanzu? Ina al'ummar take? Ya ma sunan addinin? Sabi'anci, amma a ina ma kake jin sunansa? Ina kuma al'ummar? Ya ake ibada a addinin nasa? Babu. Ina shari'arsa? Duk babu. Amma na manzon Allah fa yana nan a inda ike gobe, jibi, gata, a kansa kuma Allah zai tashe mu yawmul qiyamati. Sai ga babu kamar sa. Maganar mutum muka yi a karatun da ya gabata, ko annabawa shi fa shi kadai ya zo. Duk wanda kaga ya bi annabi, duk wanda gashi musulmi, customer Rasulullahi ne. An kora bai koru ba, an ƙaryata bai ƙaryatu ba, an yi sharrin bai sharrantu ba, an ƙiya bai ƙiɗin ba. Duk inda aka yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahim wa ya'aba Allahu illa an yutimma nurahu. Sun yi sun yi sun abin ya ƙiyuwa. Ka bai da ganinka a cikin annabawan, ba fa wanda yake shari'a sa ta shafe da kowa in ban da shari'ar manzon Allah. Shi zo da shari'a wata ta shafe kulla shara'i, dukkan shari'u, ba wata shari'a in ba shari'ar Rasulullahi ba. Shine annabin da izo wanda ikai a annaba babu annabin da aka gayyata zuwa mi'raji dan ganawa in ba Muhammadin Rasulullahi ba. A annabawa al'ummatansu kaidi aka yi musu, da yawansu ma in ma sako suka yi ƙiri-ƙiri ike a jikinsu. Mu kuma istighfari aka ba mu fa. A al'ummatai da suka shige, wace ce take da istighfari in ba mu ba? Wace take roƙon ubangijinta? Sai dai ka ce ya Musa da ulana kaza kaza kaza. Mu kuma mu ne muke da wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'an falyasjubu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Baka samun irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shari'a sa ce take tafe. Shine annabi mai hadisi, shine annabi da zaka ji shi a cikin hailala, shi kake jin sa a cikin shahada, shi kake jin sa a cikin ibada, shi kake jin sa a cikin yardar Allah, shi kake jin sa a cikin da'ar Ubangiji, shi kake sa cikon imani. Shi kadai ne kuma annabawan ka juya kai duba ba mai liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar. A duk annabawan babu annabi ummi irin Muhammadin Rasulullahi, wanda gashi nan ne ummi ne, amma duk kokawar da zaka yi a ilimi kana kwance a ƙarƙashin inuwarsa ce, baka kai ma ka ɗaga kai ɗin ka hango ba. Shi kaɗai ne irƙin linzamin na farko na ƙarshe, shi kaɗai ne annabi na jinsaini, annabin mutane, annabin aljanu. Sai ka zaburo ku ce kuma annabin du, annabin mutum, annabin aljanu, limamin mala'iku, alƙalin dabbobi, Mai hukunci ga kuma duwar watsu, adili tsakanin dukkan wanda ba Allah ba, kuma ɗan gata a wajen Allah. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bu'istu ila al-khalqi ajma'in. Ni fa an aiko ne wajen halitta kaf ɗinta. Ka juya da gani, kaga irin ma'aiki, kaga irin manzon Allah, Qur'ani da shi, hadisi nasa, huɗuba da shi, zama da koyi da shi, tashi sai da shi, motsi sai da shi, shiru sai da shi, rukuni sai da shi, sharaɗi sai da shi, duk adabu na ibada sai da shi. Ka koma ka gani a annabawa, akwai ɗayan da Allah ya tare masa faɗa ne, ya ce ba za ka kara kai da al'umma ka ba, kafi ƙarfinsu in ba da shi ba. Akwai wanda annabin da Allah ya ce da al'ummarsa ba zaɓin ku za ku ba, sai dai zaɓi na za ku ba a kansa. Kowane annabi al'ummarsa kiransa suke da sunan da suka ga dama. Mu ko mai aka ce mana? A'a, kada mu sanya kiran manzon Allah kamar kinda muke kiran shashin mu bisa shashi. Ba za ka kira shi da wannan sunan ba. Ya zami ya Allah ta ku kira shi da ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Abul Qasim, ku sa masa alkunya mai cikan girma ne. To ka mai da duban naka zuwa halittun kaf, ka taba jin wanda ya kyauta da aljanna ne tun a duniya in ba Rasulullahi ba? Ka taba jin wanda zai ce da sahabbansa sai na Abubakarin a aljanna, sai na Umar a aljanna, sai na Usmanu a aljanna, sai na Aliyu a aljanna, Abdurrahman bin Auf a aljanna, Talha bin a aljanna, Zubair a aljanna, Abdullah bin Mas'ud a aljanna, Sa'd bin Abi Waqqas a aljanna, wani a aljanna, wani a aljanna, can kaji Ukasha bin Mihsan a aljanna, Usayd bin Hudair shi ma a aljanna, Miqdad bin Al-Aswad shi ma a aljanna, haka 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 ma ta kai bonanzar isar darajar ta kai ce duk wanda ya taya da yaƙin Badar ya sha, ya sha. Bayan wannan ma wanda suka karɓi mubaya'a da Hudaybiya a aljanna, in ba wannan annan ba wa da wannan? Nan fa a duniya kenan, ba a ma je ƙwaryar tikewa ba, ƙura gudun kowa ɗin nan ranar alkiyama kenan ba a je ba. In ku aka yi maganar kiyama fa shiru ake, in ka ki shiru kuma kai ganganci ma sai ka wallahi sai ka kafirta. Ai ga taron kiyama zai zo, shi kadai ne fa akan buraka, shi kadai ne da lagen wani gwado mai yanayin koren ado, shi kadai ne mala'iku ake sahu sahu dan tarbansa, shi kadai ne mai tuta, kadu wanda luwa'ul hamdi ne, shi kadai ne mai maqamul Mahmud, kadu wani mai shi ne, shi kadai ne mai ceto, kadu wani da shi ne, shi kadai ne mai wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Amma baka ji wani kamar sa ba. In ka bi wannan rukunin wajen manzanni, ka ɗauko inda suke da irin darajar su ɗin nan, ake wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi, ce wa yakunu rasulu alaikum, da mu da manzanni ne gaba ɗaya annabawan, alaikum shahida. Ka ɗauki fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Ka ɗauko kafa billahi shahida Muhammadun Rasulullah wallazina kaza wa har zuwa ƙarshe. Sai ga to wane ne irin sa annabawa? Tunda an ce yawma yajma'u Allahu ar-rusul fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal allamul ghuyub. Ta ya ce baka wala nasa'alanna allazina ursila ilaihim wala nasa'alanna al-mursalina. Wallahi sai na tambayi wanda na tura musu da manzannin, sai kuma na tuhumi manzannin akai. Tuhuma za a yi, sai ka ɗauka ta ai har annabi Muhammad ta a'a, shi ta kaso wala sawfa yudika rabbuka. Shi wannan ta yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim har zuwa ƙarshen aya. Daga ji ka san matsayinsa daban yake. Kaji to a inna zaran kamar da dubanka fil khalqi zuwa halitta, au fi anbiya'il khalqi, ko kuma a cikin annabawan halitta ta'alam ka san irin kan manzon Allah lam yunsha'a, ba a haifi kamar sa ba, ba a yi kamar sa ba, wala huwa yunsha'u, irinsa kuma Allah ba zai halitta ba. In kana jin bimbini Da annabawa suke wa Ubangiji, in ka zo kan manzon Allah sai kai kawai murmushi kai shiru. Ka ɗauki irin Annabi Ibrahim alaihi ma annabi na salatu wassalam, ka ɗauki irin Annabi Musa alaihi ma annabi na salatu wassalam, ka ɗauki Annabi Yaqubu, da dai annabawan kowa ka ɗauko, in ka haɗa shi da ma'aiki sai kai shiru kana murna. Babban murnar ka ko murnar mu shine namu ne mai kofin Ubangiji a hannu. Wancan zaka ji Annabi Musa abin da ya gashi nan da yawa, sai ka rasa ba wacce ayar zaka ja. Ana ta gaya maka fa awjasa fi nafsihi khifa. Nan yana faɗan rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ma kirari yake masa. Nan shi tamroko yake, rabbi shrah li sadri, ma'ana ya rab ishrah li sadri, ka faifaye min kirjina, ya zama na komai ya sau, duk abin da nake so in faɗa in faɗe shi yadda nake so. Kawai tana annabi, kawai tana wa ma yandiku anil hawa, shi speakan Ubangiji ne. Tuna Allah bage ta alam nasharaha laka sadarak, shi ke ake ce masu bayani suke faɗin alam nasharaha laka sadaraka, yanzu ba ni na faifaye kirjinka ba, na cusa maka ilmul awwalina wal akhirina, ilimai sannan mutanen fari da sannan mutanen ƙarshe kuma ina jikinka ba, ai ni ne maka wannan. Wa halul uqdatan min lisani, shi kuma can yana kisa wadharul ladina yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Yafqahu qawli, shi kuma can manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine menene? Shine fasihul lisani. Fasihul lisan, in annabi ya magana takaitacciya sai a samu shekaru malala gashin tinkiya ana ta fahimtar me yake nufi. Nan take waje alli waziran min ahli, can kuwa ga fa innaka bi ayunina Haruna akhi, can kuwa ta wallahu ya asmuka minan nas, ko kuma ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Sai ka ji is uncomparable, ba abin da zaka hada ba ne. Zaka in ka juya ka kalli ma annabawan da manzannin da ulul azam din, kaga irin manzan Allah babu, irin manzan Allah babu, babu. Da haka ma'aiki ke cewa kullu yadkhulul jannata illa man aba, wa qila man ya aba ya rasulullah, fa qala man ada'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Ta kowa zai shiga aljanna sai wanda iki. Ya rasulullahi, waye zai ki? Yace wanda ibili ya shiga aljanna, wanda kuma isaba mun to shi yaki. Gwadaban Allah kenan dodar. Ake ta ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Dodar wanda zaka bi kenan Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, dan irinsa da kansa an kare. Mun ta bayani a baya akan yadda ita so ina wata kaza kaza ya faru ya wata kaza har izuwa nan. Ba na jin muna da buƙatar maimaita wannan. Shi ne malaka ta jaza'u mudi'ihi, sakamakon wanda ibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, harirun, harirun wani kaya ne na ado da ake sa su a aljanna, wajannatun kuma Allah ya tabbatar da shi a cikin gidan aljanna, shine darun na'im. Sakamakon mai bin manzon Allah harirun, wani ado ne da mutum zai yi da zama da tare da hurul aini. Shine sakamakon bin annabi. Ita i shine sakamakon bin annabi. A kaman yaya bi? Shine bin umarnin Allah a bakin Rasulullah. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shine mataki na fari na nuna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganar ina son annabi, mu masoya annabi ne a baki, ai ba isarwa take ba, amma kuma dole sai da ita. Tilas siffarka ta nuna son annabi, bakinka ya faɗi kana son annabi, ɗabi'arka ya nuna kana son annabi, halayenka ya nuna kana son annabi, sannan ka cika masoyin Rasulullah. Ba a baki ne ina son annabi, ɗabi'a ba ta Rasulullahi ba. Ina son annabi cike kuma da zunubai, Ina son annabi, ina saba hanyar Rasulullah. Ce a'a, ba shi ba ne. Mudi'ihi, mai bin manzon Allah, sakamakonsa aljanna da ado kuma na alhariri. Fada qaulal kuffari, ka kyala fadan kafirai dake cewa asabathu jinnatun, wai aljana ta shafi Rasulullah. Na ce wai, eh, haka suka ce wai. Annabi ya fi gaban wannan. Duk wannan maganar banza ce ta kafirai da suke faɗa. Shi fa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, inda mu muke takama da shi, haka ma aljanin suke takama da shi. Inda muke kururuwa cewa annabinmu ne, haka suke kururuwa annabinsu ne. Inda muke takama da shugabanmu ne, haka suke takama da shugabansu ne. Inda muke takama macecinmu ne, haka suke takama su ma macecinsu ne. Haka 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 haka. In ka tuno hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, ta yi ma'aiki ya nemi na raka shi a wani dare. Muka fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun yi tafiya mai tsayi har muka je wani fili da babu gidaje a gurin, babu komai. Sai ma'aiki ce, to ka jira ni a nan. Nan na tsaya ina cikin tsoro da makyarkyata. Ma'aikin sallama ya tafi, amma kan ya tafi sai wani zane ya ce min kan in fita daga nan, zama na a gurin nan. Na zauna bisa umarnin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki ya tafi har na daina ganin sa. Bacci ya ɗauke ni itashen bacci in farka, baccin ya ɗauken kuma in farka. Ina ta tunanin me zai kai, me zai kawo. To can jimawa sai sanyin hannun manzon Allah a jikina sallallahu alaihi wasallam. Na farka a firgita da riƙe manzon Allah. Ya aikata, to ai sai mu tafi. Lokacin kuwa dab waqatus suhur ne, dab da lokacin asuba ne. Tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yanzu ka wuce? I, sai yanzu muka gama. Nake jin hayaniya, sai wannan guri da babu kowa, maganganu nake ji ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ta i, aljannar da na zo gurin su ne suka rako ni, suke min maganar ban kwana, ban kwana suke da ni, shine suke komawa. Yace Abdullahi dan Mas'ud ce ina ji, na ji muryar su, duk abin da suke faɗa. To sai zaka ce wannan da yake da wannan isar, alƙali a tsakaninsu, annabi mursali a tsakaninsu, maceci ga dukkan laifukansu, kai magana wata aljana ta shafe shi? Fama huwa illa min jahannama junnatun. Kace fama huwa, kaga annabi sallama junnatun, shi garkuwa ne min jahannama, gabarin wutar jahannama. Allah ya yi alƙawari ran da idan dan fara manzan Allah wuta ba ta cin sa. Waccan ayar dai, wa inna ma yuwaffawna sabiruna ajrahum bighairi hisab, wa ma huwa sabir wa man anaqa an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi alƙawari za a cika ladan masu haƙuri akan bin gwadabar Rasulullahi sai sallama su zama su a gidan aljanna kafin a ɗoro ma batun hisabi. Shi waye mai haƙuri? Wanda ya haƙuri ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu garkuwa, garkuwa isamu gabarin shiga wutar jahannam. Ga hadisan manzon Allah da Qur'ani da yake ta mana nuni da cewa duk mutumin da irƙe annabi ya sha. Amma muna ga muku ba riƙo wai na baki ba fa, riƙo da baki da gabbai, ɗabi'a, halaye, biyayya, total surrender ake wa manzon Allah. Gaba ɗayan sha'aninka sai ka miƙa shi ga Rasulullah. Shine abin koyi na, shine abin faɗi na, shine abin nuni na, shine abin da zan kalla a rayuwata, da shi zan gyara duk abin da nake ciki, da shi duk abin da na umarna da gurin zan ɗauka. Ko mai nawa ta tasa zan yi. To da wannan sai kaga mutum ya zama na shi a aljannan ma gurinsa daban yake. Tunda ga shi ka tuna dai irin izgilanci na kafirai suke cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim. Allah, in gaske wannan Qur'anin daga gare ka yake, amtir alaina hijaratan minas sama'i, kai mana ruwan duwatsun azaba man daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai radadi. Mai Allah ya ce musu? Aiwa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Ce ta ya zan musu azaba kana cikin su ya Rasulullah? To su da annabi ya zauna a cikin su kenan, Mu kuma da muke tare da annabi kowane motsi fa, banda mu a har mu, ai almar'u ma aman ahabba, tun yana tare da wanda yake so. Kuma Allah shaida ne ya san muna san manzon Allah so na gidi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi yake faɗi a hadisin Abdullahi bin Umar, fa ma khatala hubbi bi qalbi abdin illa harrama Allahu jasadahu ala nar. Soyayya ta bata cuɗanya da zuciyar mutum bawa ba, sai Allah ya hana jikinsa gabarin cin wutar jahannama. Haka yake ce i, haka kuma ike. Wutar Allah ba ta ƙona wanda yake son annabi, kuma alƙawarin Ubangiji ne duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah baya kunyata shi. Saboda suratul tahrim, yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu, rana ce da Allah baya kunyatar da manzansa, ba ma shi kadai ba, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imanin nan suke tare da shi. Shi sa Ubangiji ke cewa innal insana lafi khusrin, kowane mutum ka gani a cikin tabewa halaka yake. Sai wa ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati, sai wanda suka yi imani da Allah da manzan Allah kuma suka yi biyayya, shine wa amilus salihati, suka yi biyayya ga Rasulullahi, suka yi biyayya ga Rasulullahi. Yace fa ma huwa illa min jahannama junnatun, shi annabi garkuwa ne ga barin shiga wutar jahannama, dan shine gausul wara, mai taimakon talikai. Sai a gasa bihin lahul wara, Allah ya taimaki talikai, ko kuma Allah ya tsamo mu talikai ba daga barin dukkan kwararrabewar duniya da lahira, daga barin bala'in duniya da lahira. Allah ya tsamo mu da komansa. Waye komansa? Ce bihi, shine Rasulullahi. Da shi Allah ya tsamo mu, in ba dan shi ba, ba wani mu tsaya wani hisabi, da kafar mu za mu yi layi muna shigewa wuta. Ai kuwa ya sani ma me ya haɗa ka da Allah ma zai tausasa maka in ba manzon Allah ba. Ta ya ma ka samu ka ba Allah in ba dan manzon Allah ba? Ta ya ka samu ilimin da zaka ba Allah in ba dan Rasulullahi ba? Ta ya ka san me ya kamata gare ka in ba dan Rasulullahi ba? Ta ya za gane ka za ka bar shi in ba dan Rasulullahi ba? Ta ya za gane ka tsaftar jikinka wallahi in ba dan shi ba? Da baka san ya za ka yi kai tsaftar ba. Ya ma ka san rubutu ne balle karatu, ko ka san zumunci ne balle mutuncin iyaye, ko ka san ya kamata ko bai kamata ba, ka san halali ne ko ka san haramun ne. Da wasu mu dubba da 'ya'yan za su ringa hayayyafa ba. Ai a dabbance annabi ya samu duniya ya hankaltar da ita, a hargitse isame ta ya shiryantar da ita, a jahilce take ya ilmantar da ita, a fasikance take ya muminantar da ita, a tattararratsanta take shi ya ɗora ta a gwadaban da take yau. A gasa bihi Allahul wara, lalle Allah ya taimaki talikai bihi da Rasulullah. Shi fa ba za a ce fa huwa muzunatun, shi girgije ne, shi girgijen ruwa in ya zo da na kwari da na tudu duk samun alfarmarsa yake, na gona da na fako samu yake yi, na gari da na daji samu yake, bai bar gida ba bai bar mai gida ba, in girgije ya zo kowa samu yake. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girgijen Ubangiji ne, da shi duk aka wanke mu. Da akwai tinkawar da ake da shi ne da ya fita bautar gumaka, su ne ado a gida, ado a wajen bauta, ado a masarauta, ado a kasuwa, ado a wajen hira, da duk abin da ake nema. Babban mai kuɗi ba ka gane kyautarsa sai an zo wajen shan giya, kowa ma isha, ba ruwa a nan, in dai sha za ka yi sha a biya. Cikakkiyar mata jattuta ce a ƙofar gidanta, da ka gani to matar manya ce, in kana da kuɗi ka shiga gata nan, haka za ta haife, haka za ta tashi, haka za a yi ta yi, ba mai ce mata uffa. Ka ƙwace 'yar mutum ka tafi da ita, ba wanda ya sai ce ma uffan kai wane ne, ana tsoron tumbanka. Ka ƙwace kuɗin mutum, an san kai ne, ba yadda za a yi da kai, ana tsoron homarka. Duk ba haka ake ba? Abin da ɗa mutum da ransa zigidar ana kewaye Ka'aba, babu abin da ba a yi a duniya. A gasa bihi Allahul wara, da shi Allah ya taimaki talakai sallallahu alaihi wasallam. Yau gashi saboda shi Mun zama bayi na gari, mu ne masu ƙur'ani, mu ne masu hadisi, mu ne masu fikihu, mu ne masu kyawun ɗabi'a. Mun iya sa kaya, har mun iya wanka, mun iya sanin magana za mu faɗa, mun san wacce za mu kame, har kuma ga daraja da Allah ya ba mu. In tajtanibul kaba'ira ma tunhauna ankum nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Idan ba al'ummar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba, wa yake da wannan damar? A ce manya-manyan zunubanmu in mun guje su, ‘yan ƙananan kuma sai Allah yi mana gafararsu, har Allah ya shigar da mu gidan aljanna. Saboda me? Saboda mai gidan namu wanda ya tsamo mu daga bala'i. Shi a gasa bihin lahul wara, shine wanda Allah ya taimaki talakai da shi. Fa huwa muznatun, shi girgije ne, turawis sada, da take kosar da mai tsananin kishi, au zillatun, ko wata cikakkiyar inuwa ce ta tafayyau da take faifayar ko ina ga tana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.